Mun nuna wa gwamnatin Kano ta baya yatsa akan irin wannan akwalan taku, akan irin waɗannan miyagun ɗabi'un na ƙalata da mayata da fincen filayen mutane, filin da al'umma suke amfana da shi a mallaka wa waɗansu mutane saboda mayata da son zuciya. Kuma yanzu a zo a ce a zo a maimaita irin waɗannan abubuwan, mu kama bakinmu mu shiru. Ai ranar gobe ma sai Allah ya tambaye mu. Kar ka manta, tsohuwar gwamnati mun je kotu da ita ya fa ƙirga akan irin waɗannan abubuwa. Muna zaton cewa kamar mai girma gwamna bai san waɗannan abubuwan ba. Duk da kasancewar ba uzuri ba ne, abubuwa da yawa suna faruwa a gwamnatin jihar Kano daga baya a ce bai sani ba. 'Yar manuniya ce da take nuna gazawarsa da kasawarsa a tsarin gudanar da shugabanci.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kuma na zo wannan fili ne domin in ja hankalin mai girma gwamnan jihar Kano akan waɗansu abubuwa da suke faruwa a wannan jiha tamu mai albarka, waɗanda ina ganin ni a fahimtata ba daidai ba ne.
Su waɗannan abubuwa menene su?
Akwai wani abu da yake faruwa a nan wajen kan titin zuwa airport ɗin Malam Aminu Kano. A wani hanyar daidai shiga wani quarters da ake ce masa Peace Quarters, wanda gada ta lalace ta karye. Gadan nan ta kai wajen shekara 40 ana amfani da ita tun zamanin Babangida. Bayan ta karye, 'yan unguwan nan suka zo suka yi kuɗi-kuɗi, suka zo suka gyara gadar su. A daidai lokacin da ake gyara wannan gadar, KNUPDA ta yi yunƙurin zuwa ta dakatar da gyaran wannan gadar da sunan cewa wai filin wani ne. Daga baya dai ta haƙura. Da bincike ya yi bincike, sai muka gano cewa wannan filin, wannan gadar, tsohuwar gadar da mutane suke amfani da ita shekara da shekaru domin a samu sauƙin mu'amala, ashe KNUPDA ta mallaka wa waɗansu mutane su uku wannan gadar. Akwai wata Bilkisu, akwai Iliyasu, akwai Salisu. Kaga yanzu irin waɗannan abubuwan, abubuwa ne waɗanda aka yi kuka da gwamnatin baya akan faruwarsu wajen amfanin al'umma, wajen da mutane suke amfani da shi domin su samu sauƙin rayuwa. Sannan saboda tsabagen son zuciya a zo a mallaka wa waɗansu mutane guda uku. Kaga wannan wata 'yar manuniya ce da take nuna cewa buƙatar mutum guda uku ta fi buƙatar ɗaukakin al'umma waɗanda su ne suka kawo gwamnati, ba wai waɗannan mutane guda ukun ba. Kuma abu na biyu, inda abun kunya yake da takaici da baƙin ciki, wannan area gabaki ɗaya mallakar hukumar gidaje ne ta gwamnatin tarayya, wanda ta rubuto takarda tana cewa wannan wajen wajenta ne. Kaga irin wannan abun kunya ne. Duk zalama da ƙwalama da mayata da ƙalata ta tsohuwar gwamnati ta Ganduje bata irin waɗannan abubuwan ba. Duk inda zaka ga an zo ana wannan akwalan takun, zaka ga tana yi ne a wajen gwamnatin Kano, wanda kuma su suka nuna wannan abin yatsa. Kaga ba daidai ba ne, ba aikin hankali ba ne, ya saba da daidai. Abin da ka soki wanda ka gada, ka zo ka aikata shi, sannan ka zo ka aikata wanda ya fi shi.
A ina Kwamar Bello Basi Fagge ya samo wannan hujjoji?
A'a, ai su KNUPDA in ƙarya muke yi su zo su ce ƙarya muke yi. Idan ba su suka mallakawa waɗannan individual mutanen ba, su zo su ce ba su suka mallaka ba. Idan ba su je sun ce a tashi daga wajen ba, sun mallaka wa wasu, su zo su ce ƙarya aka faɗa. Idan wajen ma'aikatar gidaje ta gwamnatin tarayya bata rubuto takarda ta ce wajen ta ba ne, su zo su ce ƙarya ake yi. Irin waɗannan abubuwan, abin da ya sa ka ga na taso na ce lallai lallai ba zan bar wannan abin ya wuce ba, saboda nauyi ne a wajenmu. Mun nuna wa gwamnatin Kano ta baya yatsa akan irin wannan akwalan taku, akan irin waɗannan miyagun ɗabi'un na ƙalata da mayata da fincen filayen mutane, filin da al'umma suke amfana da shi a mallaka wa waɗansu mutane saboda mayata da son zuciya. Kuma yanzu a zo a ce a zo a maimaita irin waɗannan abubuwan, mu kama bakinmu mu shiru. Ai ranar gobe ma sai Allah ya tambaye mu. Kar ka manta, tsohuwar gwamnati mun je kotu da ita ya fa ƙirga akan irin waɗannan abubuwa. To wannan mun zo a zaton mu, muna zaton cewa kamar mai girma gwamna bai san waɗannan abubuwan ba. Duk da kasancewar ba uzuri ba ne, abubuwa da yawa suna faruwa a gwamnatin jihar Kano daga baya a ce bai sani ba. 'Yar manuniya ce da take nuna gazawarsa da kasawarsa a tsarin gudanar da shugabanci. Ya kamata ya gane cewa ranar gobe kiyama ba kowa Allah zai tambaya ba, shi zai tambaya akan irin waɗannan abubuwan. In ya sani, abun kunya ne a wajensa. Abin da kuka taru kuka nuna tsohuwar gwamnati yatsa a kan shi, kuka yi yaƙin neman zaɓe a kan shi, ku zo ku maimaita wanda ya fi shi lalacewa. Wannan abin ya saba da hankali, ya saba da daidai, ya saba da tsarin gudanar da shugabanci na gari. Ko ba a kunyar Allah a tsari irin yadda 'yan siyasa yanzu suke sa ji kunyar mutane, tunda ba a kunyar Allah, ya kamata a ji kunyar mutane.
Kuma wani zai iya cewa shi wannan wuri da kake ta magana ma.
Shin wasu ne a ciki aka ƙwace musu, ko kuma a'a, akwai fili na gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha ta ce ta karɓa? Ai wani zai iya cewa to ina ma ruwan Kwamar, tunda dai ba dai na wani ba ne aka ƙwace.
Ka gane wani abu, waje ne wanda hanyar wucewar mutane ne. Ka kalli mahimmancin hanya ko a musulunci. Ana cire masallaci a tabbatar da hanya. Ina so ka fahimci wannan. Sannan maganar cewa ina ruwanmu, kar ka manta a tsohuwar gwamnatin Ganduje a irin wannan akwalan takun na yankan filaye har kotu mun je.
To a wannan ana ganin filayen al'umma ne na makaranta suke yanka su kuma
Wannan ma hanyar wucewar al'umma ce, hanyar wucewar al'umma ce. Ma'aikatar gidaje da ta turo takardar ta ce ta bar wajen domin zirga-zirgar al'umma, domin a sauƙaƙa wa al'umman nan da suke wannan wajen. Haka ma'aikatar gidaje ta tarayya ta rubuto takarda ta faɗa. To in har ma'aikatar gidaje ta tarayya za ta yi hankali da tunani ta haɗiye ƙwalamarta da mayatarta ta ce ta bar wuri domin amfanin al'umma, to aikin hankali ne da daidai gwamnatin jihar Kano ta zo ta mallaka waɗansu mutane guda uku? Ba daidai ba ne. Abin da gwamnati ne ya kamata a ce ita kanta ta samarwa da waɗannan mutanen, ba wai ta karɓi haƙƙinsu ba wanda ba ma haƙƙin gwamnatin jihar Kano ba ne ta ba da. Kar ka manta tsohuwar gwamnati da kake magana tana yaƙi ne ma, ko kuma an nuna mata yatsa ne akan filayen gwamnatin jihar Kano wanda al'umma suke amfana, ta ɗau wannan abin domin buƙatar kai da kai, domin buƙatar waɗansu mutane ɗaiɗaiku. Dan me za a zo a maimaita irin waɗannan abubuwan a halin yanzu? Ya kamata a ji kunya da kunya. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, irin waɗannan abubuwan da suke faruwa za su kakkaɓan masa da kima da mutunci da daraja. Kuma waɗannan abubuwan ba za mu taɓa yin shiru akan irinsu ba. Ba ma son a ce yau mun fara zuwa kotu akan irin waɗannan abubuwan. Yadda muka je kotu da tsohuwar gwamnati akan irin waɗannan abubuwan, wallahi yanzu ma ba za mu yi shiru ba, saboda mu ba yaran kowa ba ne. Kuma ba mu yaƙi da tsohuwar gwamnati akan wannan abin don muna ƙinta muna son wannan gwamnatin ba. A'a, muna yaƙi da wancan abin ne na baya domin ba ma son irin wannan abin ya ci gaba da faruwa a Kano. Wannan a cikin shekara guda ɗinsu ta mulki, idan muka yi shiru aka ci gaba da yin irin waɗannan abubuwan, za a zo a ci gaba da abin da ake yi a baya: makarantu, asibitoci, hanyar amfanin mutane. Tunda aka fara da hanya, hanyar ma ba mallakar gwamnatin jihar Kano ba, to nan gaba za a zo wajen da ba ma hanya ba, wajen buƙatar mutane. Shi yasa waɗansu masu lura da al'amuran yau da kullum suke cewa a'a, takun su iri ɗaya ne. Duk irin abubuwan da suke suka gwamnatin baya yaudara ce kawai, domin ba a samu an haɗa kai na siyasa ba ne irin na baya, ba wai al'umma ake kallo ba. Irin waɗannan abubuwan su za su tabbatar mana da zargin manazarta gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne. Ya kamata mai girma gwamnan jihar Kano, muna ji muna sa rai a cikin zuciyarmu cewa bai sani ba. Idan bai sani ba, mun san zai dakatar. In kuma aka ci gaba da yi, to mun san cewa da gangan aka yi irin waɗannan abu. Mun san cewa tsakanin tsohuwar gwamnati da wannan ɗan juma ne da ɗan jummai. Wannan ne zai nuna mana tsantsar gazawarsa da kasawarsa a tsarin gudanar da shugabanci.
Me saƙon Kumar na ƙarshe?
Wannan shine saƙo na ƙarshe: a ji tsoron Allah, a tuna cewa kalmomin da aka tunkari al'ummar jihar Kano da su a 20 and 23 su za a sake dawowa a kalli al'ummar jihar Kano da su a shekara ta 2027. Irin waɗannan abubuwan, na rantse da girman Allah, ba za mu bar su ba, ba za mu taɓa yin shiru a kansu ba. In ka ga mun yi shiru akan irin waɗannan abubuwan, to daidai ake aikatawa. Za ta kai mu ga kotu kamar yadda ta kai mu ga kotu ga tsohuwar gwamnati. Wannan ita ce magana ta gaskiya.